Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen wannan gida mai albarka, da fatan kowa yana lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun yi kwana biyu da daɗewa, ko in ce kwanaki da ɗan jimawa. An ji mu shiru, ba wani abu, ba wani surruka da muka cika badawa. To sakamakon mun yi rashin lafiya kwana biyu, kuma alhamdulillah yanzu an warware. Yanzu tsaf, ba abin da yake damu. Alhamdulillah. Insha Allahu za mu ci gaba da ba da sirri kamar yadda ake yi da, in Allah ya yarda. Alhamdulillah. Zan ba da wani sirri ne game da 'yan kasuwa. Game da 'yan kasuwa, kasuwar da take taɓarɓarewa. Za a ga mutum yana kasuwa amma ya rasa ina kuɗin suke zuwa, ko kuma yana kasuwa amma baya ganin haske a kasuwa, ko kuma yana wani abu wanda zai same shi dai, ko harkar mai dai abun hasken sai a hankali. To wannan sirri yana yi sosai, don ni mutanen da na yi mawa wannan sirri suna da yawa, wanda ni dai ban taɓa yi ba, duk da dai baki baki ne da kuma yanayin yardar Allah da kuma biyan buƙatar a wurin Allah daban daban ne. Amma ni dai ban taɓa yi wa wani ba, ba ce mun buƙata ta. Ni kafin ma in gama ina cikin yin aikin za a ce mun kai malam alhamdulillah buƙata yanzu ta biya. To amma ba zan daina aikin ba sai na kai ƙarshe, saboda matsala ne gaba kuma zai iya ɓalle mai saboda ba a gama an kulle ba. Akwai kuma wanda za a ga ko mu nan muka yi mai aikin, in dai bai buƙaci a mai bincike ba, za a ga an yi aikin shiru. Sakamakon bai san katamamme me yake damun shi ba, kawai kai tsaye ya ce kaza. Akwai in za a yi ta ma aiki, a yi ta ma aiki, in za a yi ma ayyukan sa sauran duniya, idan kife turarenka aka yi, wallahi ba za aikin ba zai tashi ba. Idan rufe su aka yi, aikin ba zai tashi ba. Idan ƙulli aka yi maka, za ka sassarƙe ka. Akwai wanda na taɓa mawa a bincike na gani, wallahi a tausaya mai na yi. Irin ƙullin da ke jikin shi da binne binne, kuma ɗan uwan shi na jini uwa ɗaya uba ɗaya ya yi mashi wannan. Ban dai faɗa mai ɗan uwan shi ba ne. Wallahi aikin aƙalla sai ya biya kuɗi masu yawa, aƙalla sai ya biya, in kimanta maku kunan, in ce maku jaka 120 wanda za a yi aikin. To amma wallahi rabin kuɗin kawai na ce ya ba da. Wallahi kuma yana da shi kawai ni yanda na yi tausaya mashi. Yana samu siyasa yake yi, yana samu da sauransu, amma ka ku ga yanda aka yi mai kuma ɗan uwan shi, abin sai ya ban mamaki. Ɗan uwan ka yi ma, to ai kowa ma ya ma. To ban gaya ba saboda kar ka tada hankali da wasu ma ya tashi. Sai na yi shiru na ce to, na dai gaya mai da abin da ke faruwa. Abubuwan da muka cire mai wanda aka binne, na ɗau hotonsu na nuna mashi. Shi yanzu wannan duk yana tare da shi, na ce wallahi. Shi yanzu ba wasu, na ce a yanzu ba wasu, kuma na kulle ma, ba za a ƙara yin ma wani abu ya same ka ba. Ya ji daɗi, ya ji daɗi. To kuma tun daga Nijar yake, wallahi sai da ya zo har wurina har nan. Ya godiya, ya godiya, ya godiya. Kusan shi ne lokacin da muke aikin makaranta. Ya ba da wuri, ya ba da wani abu ya ce a yi rufi, a yi rofta ɗin nan, buga katako da sauransu. Ya ji daɗi. To alhamdulillah, idan dai sai ka tabbatar da cewa ba rufe ma turarenka aka yi ba, to sai ka yi wannan sirri. In kuma ka tabbatar rufe ma aka yi, magana za ka yi ka ce a bincika ma, to akwai hanyoyin da ake bi don bincike. Sai ka yi magana sai a ga bincika ma a gani. Akwai turaren da akwai wanda zai dinga amfani da turarenka. Wallahi zai dinga amfani da hasken turarenka da ya ji an gane mai cewa wane yana da nasara a rayuwar shi kaza kaza. Shi yasa bana ma mutum bayani in na mai bincike a group. Idan ka biyo ni gefe na yi ma bayani. In gaya ma hanyoyin da ake bi don gudanar da binciken. To wallahi idan dai akwai wanda za a ga In ya gane taurarinka masu haske ne da nasarorinka, sai ya je a janyo mai hasken taurarinka zuwa gare shi ta amfani da taurarinka. Kai kuma nan ka yi saki baki, ka yi shiru. Subhanallah, sai ga al'amura suna ta caɓewa.